Abu Sama yake na rantse da Allah, laulal haya'u, ba dan dai kunya ba, min an ya'thura alayya kadiban, kada mutane na wa'annan mutanen su koma gida su ce na yi ƙarya. Ku ji wannan maganar, laulal haya'u. Kaga dai ba musulmi ba ne ba, mushriki ne, maƙiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To amma yanzu ba komai yake damunsa ba, da ƙiyayyar da komai ya ajiye ta, yanzu mutuncinsa yake so ya kare, girmansa yake so ya kare, domin ya san illar ƙarya. Idan yi ƙarya, wannan abun ba zai bar jikinsa ba har illa masha Allah, kuma har sai an rawaito wannan ga 'ya'yansa, ga jikanunsa, cewar uban kuma ƙaryaci ne. Mu gane wannan kalmar. Idan mutumin da ba musulmi ba zai ji kunyar yin ƙarya, kuma ƙaryar nan a maƙiyinsa ne, wanda idan ya yi masa ƙaryar watakila iya kallon zai samu nasara, ko za a taimake shi, ko za a ba shi agaji wajen mai kenan, wajen a taru a je a yaƙi wannan mutumin. Amma duk da haka sai ce ba zai yi ƙarya ba, iya jin kunya, iya jin tsoron kada ya bar mummunan tarihi wa zuriyarsa, kar ya bar mummunan tarihi makaran kansa. Ba Allah yake jin tsoro ba, ba wutar Allah yake jin tsoro ba, ba ɗaukaka yake nema ba, a'a, shi kawai mutuncinsa kada ya zuba. Saboda haka nan gurin sai mu ɗauki darasi. Ƙarya wata aba ce wanda take da muni, tafi komi muni. Wasu kuma za ka samu su ɗauki wannan ƙarya sana'a ce, wasu ɗauki ƙarya ado ce, wasu ɗauki ƙarya ita ce abincinsu, abin shansu, abin nemansu. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da sharri na ƙarya. Akwai wanda suke yin ƙarya saboda tsabar ƙaryar ma sai sun tsallake ɗan adam, su tsallake duk da su tsallake, su je su yi ma Allah ƙarya ko su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. To duka a cikin nau'i na ƙarya babu nau'in ƙaryar da yafi kowanne muni irin mutum ya yi ƙarya ma Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kada ka yadda ka faɗa abin da bai faɗa ba. Kada ka ɗauko wani abin da ba a faɗa a kansa ba ko Ƙur'ani bai faɗa ba ka ce za ka faɗa ko za ka ƙirƙiro don ka sa mutane su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai duk so da ɗan adam zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji ya so manzon Allah fiye da wa kenan, fiye da san da za ka yi wa shi wannan a za ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ne ya umarce ka so shi, saboda haka sai ya gaya maka irin da za ka so shi. Saboda haka idan ka ce za ka yi ƙarya don a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yanzu ƙaryar kan nan za ta kai ka ne zuwa ga halaka. Manzo Allah ce man kazaba alayya muta'ammidan, duk mutumin da ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, watan yayi wa kansa tanadin mazauni a cikin gidan wuta. To idan shi manzo Allah ana bauta da sansa, ana bauta da abin da ya faɗa. A lokacin da kace manzon Allah ya ce kuma bai ce ba, sannan wannan magana ta tafi ta yawo, aka je aka bauta ma Allah da wannan ƙaryar taka, ka yaɗa me kenan? Ka yaɗa wani abin da zai tafi ya ta muni, ya ta munana maka matsayinka, munana maka kabarinka, munana maka littafinka tashin alkiyama. Saboda haka mu kiyaye yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai kuma ƙarya tsakanin bawa da bawa. Zaka samu abu wani ya zamanto kaman ɗabi'arsa ce, halinsa ne, shi kan a kullum a rana in bai yi ƙarya ba bai ji daɗi ba. To babu mafi sharrin mutum irin wannan mutum da zamanto kullum shi a cikin rayuwarsa ƙarya yake, ya faɗa akan wannan, ya faɗa akan wancan. Wani ma hatta matarsa ma ta yadda cewar mijinta nan maƙaryaci ne. Wani ma ya yadda ubansa, ya yadda cewar ubansa maƙaryaci ne. In yi magana sai ka samu cikin ƴaƴansa cewa to maganar baba ne, maganar baba ne, ai baba ne, baba ne ya ce. Kaga dai ba ce yayi ƙarya ba, amma abin da suke nuna wa kansu da juna shine wannan maganar bai kamata a ɗauke ta ba. Ko kuma su mata tsakaninsu suna tattaunawa cewar wani ya ce a to kuma wani ne baki san shi ba, ko kuma wani da ya magana to ai ba sai da ki ji shi ba. Kaga babu abin da ya fi wannan sharri. Ko kuma a cikin abokanka ya zamanto an maka shaida cewar kai makaryaci ne. Akwai wanda ke ƙarya don neman wani abu, akwai wanda ke ƙarya don ya kare ƙarya. Watan yayi ƙarya guda ɗaya, yanzu so yake ya kare wannan ƙaryar, sai yayi ƙarya 100 don ya kare wannan ƙaryar. Kaga da ya tsaya kan laifinsa na ƙarya guda ɗayan nan ya ishe shi zunubi. To amma yanzu so yake ya barrantar da kansa akan wannan ƙaryar, saboda haka sai yayi ƙarya 100, wallahi bai wanke wannan ƙaryar ba, ya ƙara mai kenan, ya ƙara ma kansa zunubi akan zunubi.
Wani kuma ƙaryar da ya iya shine ya za a yi ƙirƙiro ƙarya don ya sa ku dariya. Manzo Allah ce fawailun lahu, fawailun lahu, fawailun lahu. Yace azaba ta tabbata a kansa, ta tabbata a kansa. Shi wa kenan? Wanda yake ƙirƙiro ƙarya domin ya biyo mutane dariya. Wani kuma ƙaryarsa shine ya za a ya zo shi ya yi ƙarya ma wane a mutanen duniya, ya ɗaukaka wane, watan ya yabi wane akan ƙarya domin wane nan ya ɗauki kuɗi ya bashi. Za ka samu idan kana shauraron rediyo, za ka samu abubuwa da yawan gaske. Waɗansu wannan shine sana'arsu, su shigo gidan rediyo su yabi wanda suke so su yaba, ko da ƙarya yake, ko da maƙaryaci ne, ko da abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne ba, amma saboda su bashi wannan kariya, su kuma su jefa kansu zuwa cikin halaka, zuwa cikin gidan wuta. Waɗansu kuma za ka samu shi kuma haka yake, duk abin da zai faɗa sai ya ƙirƙiro abin da yake ƙarya ne, domin a ji a ce ya iya, ko shi ya iya labari, ko mai iya taɗi ne, ko mai iya kaza ne, ko ma wace irin ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana iya tare da shi da sahabbansa, sai yake cewa ba zan ba ku labarin mafi munin ayyuka guda uku ba, akbar da kaba'ir salatan? Sai suka ce qalu bala ya rasulullah, muna so ka gaya mana abin da yafi muni a cikin rayuwa ta ɗan adam. Sai ce na farko shine al-ishraku billah, na farko shine yin shirka da Allah subhanahu wataala, ka haɗa Allah wajen bauta da wani. Kowace irin shirka ne, shi yafi komai muni a gurin ɗan adam da mutum zai yi, shi yafi komai laifi cikin laifin da ɗan adam zai yi. Suka ce sun ji wannan. Sai ce huququl walidain, da kuma saba ma iyaye. Kai da kake saba ma iyayenka, to ka ji kana ɗaya daga cikin masu manyan zunubi, shine na biyu a duniya, shine na biyu a gurin Allah subhanahu wataala, shine saba ma iyaye. Wato saba ma iyayen nan shi ma wani nau'i ne daban-daban na saba ma iyaye, saboda wataƙila yanzu kai ka girma, za ka yi ƙaryata su, za ka iya musu da su, za ka iya ƙi, za ka iya kaza, za ka iya kaza. Wannan babu abin da ya fi muni a rayuwar ɗan adam a ce iya da iyaye bai kyautata musu ba. Shi saka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da ya girma da iyayensa bai yi abin da zai samu rahama ta Allah subhanahu wataala ba, wannan shi ma ya taɓe. Saboda haka shi za ka samu Bahaushe kullum iya da wata al'ada, Allah ya mu da iyayenmu lafiya, Allah ya samu rabu da su lafiya. Wata ma'ana shine suna maka addu'a, kai ma kana musu addu'a, suna jin daɗin ka, kai ma kana jin daɗin su. To wannan shine abin da ake so, amma saba musu muni ne. Na uku sai yake ce musu shahadatu zur, qawlu zur ko shahadatu zur, wata shaida akan ƙarya da kuma kiran ƙarya. Sai ka samu wani shi biyan sa ma za a je kotu ya rantsuwa kuma akan ƙaryar, bai gani ba, baya nan aka yi ba, da shi aka yi ba, amma zai je ya ba da shi a tunda za a bashi wani ɗan kuɗin da bai ta kara ya karya ba. Shi ya dai sai da lahirarsa ya sai wuta da ɗan abin da bai ta kara ya karya ba, saboda neman ma'isha ko neman kaza zai je shi kotu, ko kuma zai je shi ya shaida a kayan ƙarya, ko kuma a kira zancen alhaji wani cewa wallahi tallahi kaza ne.